'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan matsalolin zance. Matsalolin da suka shafi zance tsakanin samari da 'yan mata, da sauran matsaloli da suka shafi wato matsalar tarbiyya da ta shafi neman aure. Magana ta gaskiya, dukkan mutumin da yake mai ƙima, mai mutunci, wanda ya san cewa ya haihu da wanda bai haihun ba, amma kuma ya san ƙimar haihuwa, ya san mutunci da daraja ta baiwar da Allah ya yi masa kasancewarsa ɗan adam, babu shakka ko da ba shi da ɗa bai taɓa haihuwa ba, ya san cewa ba ƙaramin zalunci ba ne, ba ƙaramin ciyar da al'umma baya ba ne, ɗa namiji ya taka ya je wajen mace ba da niyyar ya aure ta ba, sai don wasu manufofi, ko dai manufar ya watsa ta, ko kuma manufar ya rage hira, ya rage dare da ita. Waɗannan abubuwa guda biyu ba sa rasa dangantaka da juna, ko ba daɗe ko ba jima, mai yi ya sani ko bai sani ba. Ina nufin akwai samarin da saurayi zai je wajen budurwa ya riƙa mu'amala da ita ba da wata manufa ta ya ɓata ta ba a cewarsa, kawai shi niyyarsa ya yi hira da ita, daɗin soyayyar yake so kawai, su riƙa hira ana raha ana dariya, yana kallonta yana jin daɗi, ya zama yana da wata budurwa da yake zuwa take ɗebe masa kewa. Iya wannan shi ne manufarsa matakin farko. To amma ko ba daɗe ko ba jima, hakan ba zai rasa alaƙantuwa da waccan matsalar ta lalata ‘ya mace ba. Saboda a ƙa'ida ɗa namiji kwata-kwata alaƙarsa da ‘ya mace, idan har alaƙa ce irin wacce za su je su yi zance shi da ita su hira, matuƙar ba mahramarsa ba ce, ba kuma neman ta zai da aure ba, ba kuma wata alaƙa ce ta haɗa su ta lokacin kaɗai su rabu ba, ita ɗin ma kuma tare da wani a tsakiya ya zamana cewa ba kaɗaicewa suka yi ba, to duk wata alaƙa irin wannan ba ta halatta ba. Allahumma illa ko alaƙa ta ilmantarwa ita kanta ya zamana cewa ba ita kaɗai ba ce. Akwai matsaloli da yawa da ake samu, musamman a wannan zamanin. Wajibi ne iyaye su sa ido akan wannan matsalar, kuma su kansu 'yan mata su lura da irin samarin da suke zuwa zance wajensu. Akwai wasu hanyoyi guda biyar da zan faɗa a yanzu suna da hatsari sosai, yana da matuƙar muhimmanci a san su. Waɗannan hanyoyi biyar suna daga muhimman hanyoyi waɗanda samari suke bi a kowane zamani. Matuƙar samarin nan samari ne masu tunanin ya za su ɓata 'yar mutane, to suna amfani da waɗannan hanyoyi. Bayan su akwai wasu, amma biyar ɗin nan da zan gaya maka suna da hatsarin gaske. Wajibi ne mace ta san waɗannan. Daga mace ta ga take-taken namiji mai irin wannan, to ta san cewa wannan ba auren ta ya zo yi ba, wannan kenan. Sannan akwai wasu hanyoyi guda biyar kuma ma, su kuma iyaye ne da zarar sun ga wani ya je neman auren 'yarsu ya fara bin waɗannan hanyoyin, to su sani cewa ba aure ya zo yi ba. Bari in fara da waɗannan hanyoyi biyar waɗanda 'yan mata za su gane cewa wannan saurayin ba aure ya zo yi ba, lalata ce ta kawo shi. Hanya ta farko, dukkan samari masu ƙoƙarin watsa 'yan mata, matakin farko idan sun zo zance, suna so su ga an zauna a gurin da yake wato keɓantacce. Da zarar budurwa ta zo, saurayi ya zo zance, sai ta sauke shi a wani guri da mutane ka iya ganin su, sai nuna damuwarsa, to ta san cewa wannan mutumin akwai wata manufar a zuciyarsa. In dai alheri ne ya kawo shi, to ba ma zai so a ce an je gurin da kaɗaicewa ba ne. Amma da zarar ta ga cewa ya fara complain, ai ba irin nan ya kamata, ko a fuskarsa ta ga duk ya damu, don me za a je shi a nan? Kyanta a ce gurin da yake guri ne keɓantacce daga shi sai ita. To ta fara gane cewa da alama fa, ba a ce dole haka ba ne, amma dai alama ce wannan mutumin banza ne. Alama ta biyu, duk 'yan yaudara suna so idan an zo zance a zauna dab da dab. Don haka matakin farko da ya kamata budurwa ta bi idan saurayinki ya zo zance wajenki, Babban abin da za ki masa shine a samu tazara mai yawa tsakanin ke da shi. Sannan ki taho da yarinya ta zauna a kusa da ke. Aƙalla ba a ƙasar ba ya zamana cewa tsakaninki da shi ko da kun yi kusa-kusa, aƙalla a samu kamar zira'i 5 a tsakanin ke da shi. Abin da ya kamata kenan. Sannan ya zamana akwai yarinya wacce kika taho da ita. To in kin yi wannan kin magance waccan matsala. Domin 'yan yaudara suna so sosai da sosai su ga sun zauna kusa da mace. Domin babu yadda za a yi mayaudari ya ci nasarar yaudarar yarinya ya ɓata ta ba tare da ya fara zuwa inda take ba. Da haka a mataki na farko shine, mataki na biyu da suke bi shine ƙoƙarin ta kowane hali su ga sun zauna kusa da mace. Idan kin tsare gida, kin zauna a nesa, to zai yi ƙoƙari shi ɗin ya matso inda kike. Yana magana a hankali za ki ga yana ƙoƙarin lallai ne zai matso. Ko kuma ya fake da zai gaya miki wata magana sai ya taso ya ce bari ya zo inda yake. Yana tasowa ke ma ƙara matsawa can. Ki ce babanmu ya hana ni fa, ko babanmu in ya wuce ya gani, ko dai wani abu makamancin wannan. Ki ce masa ai daga nan ma in ka faɗa zan ji. Kar ki yadda da wannan. Har mataki na biyu kenan. Hanya ta uku da masu watsa 'yan mata suke bi wajen su lalata su shine nuna musu abu a waya. Suna amfani da wannan ita ce hanya ta uku, suna amfani da waya. Musamman idan aka ce ya ci nasarar zama ɗin dab da ke, zai riƙa ƙoƙarin nuna miki wasu abubuwa na rashin kyautatawa a waya. Da farko sukan fake da nunawa mace fina-finai, kamar fina-finan Hausa su ce kin ga nan an yi kaza, an yi kaza. To wannan duk da yake wannan hanyar a yanzu ta fara yin baya, kasancewar yanzu kowa ya mallaki waya, saɓanin da da za ga wasu 'yan matan wayoyinsu duk ƙanana ne. To ko da wayar ki babba ce, ba su daina ba, za su iya amfani da hakan su saka wani fim sabo da wala Allah ke baki da shi, ko ya buɗe wani part ya ce kai wannan scene ɗin ya ja hankali na, duba ki gani. Ta suna kallo yana kallo sai ɗan karkato haka ta yadda zai iya haɗa jiki da ita. Sukan yi wannan yaudaras. Sannan in ya ga ba matsala to zai iya koma nuna mata wasu waƙe-waƙe waɗanda suke kamar irin wanda ake nuna rungumemeniya haka a ciki suna gani. In ba ta damu ba zai tafi nuna mata fina-finan batsa ne. Zai tafi ƙoƙarin ya nuna mata wasu fina-finai na batsa ko wani abu misali wanda ko da ba a yi zina yaron ba to za ka gashi nan ana runguma ana yin kiss, zai riƙa nuna mata tana gani. To wannan yana daga cikin hanyoyin da suke bi. Da zarar tana gani yana gani yana ƙara raɓarta haka, in ta shiru shikenan ya samu abin da yake so. Da haka da haka zai kai ga wata mahalaka, zai kai ta wata mahalaka da bata sani ba. Hanya ta huɗu da mayaudara suke bi. Mayaudari idan yana so ya ɓata mace yakan yi amfani da lafizza masu ratsa zuciya. Hanya ta huɗu kenan. Lafizza masu tsananin ratsa zuciya waɗanda mace za ta ji ta mutu a kansa, kuma za ta ga yana zancen ainihin wato ko yana a aikace za ta ganin shauƙi a tattare da shi, ƙwayar idaniyarsa cikin ƙwayar idonta ta ga duk ya tashi hankalinsa. To wannan alamar matsuwar ta ɗa namiji wacce galibi in dai mutum ya taɓa mace ta taɓa aure ta san namijin da ya shiga wannan yanayin to a yana cikin matsananciyar sha'awa ne. To kamata ya budurwa daga ta ga namiji yana wasu lafizza, ta ga yana kallon ta ido cikin ido, bai fiye ƙifta ido ba, yana kashe murya, to ta san cewa sharri yana niyyar faruwa ne. Ta nisa nesa da shi, ta ce ina zuwa, ta shiga gida, ta shiga ta dawo sai ta ƙara canja gurin zama, ta zauna a nesa da shi. Babu shakka mayaudara suna amfani da lafizza da kuma kallo wajen su yaudari 'ya mace. Hanya ta biyar da suke bi, sukan yi amfani da wani abu da ke jikin mace, ko dai zobenta ko hijabinta ko kuma wani dai abu wanda zai iya shiga tsakanin shi da ita. Misali, mayaudari zai iya kallon mace idan da zobe a hannunta sai ce amma fa zoben nan yayi kyau, sai ya ƙoƙarin kai hannu ya taɓa zoben, amma fa zoben nan yana burge ni. To wannan mace tana ganin haka akwai matsala. Ko kuma a'a, abin hannu da mata suke kwalliya da shi a da, ban sani ba yanzu na ga kamar mata ma ba su fiye yi ba. To irin wannan zai riƙa ƙoƙari ko ya ce ya taɓa. Ko kuma a'a, hakan nan suna zance sai ya kama gefen hijabinta ya riƙe ko gyalenta in mai sa gyale ce. Suna hira yana mata zancen aure, yana mata kalamai waɗanda in muka yi aure kaza da kaza da kaza da kaza. Yana gaya mata kalamai na soyayya. Daga ta rufe ido ko ta yi shiru, in bata ci sa'a ba To ana jima kuma kanta zai ce zai taɓa, ko ya ce zai dafa wani guri a jikinta. Tana yin shiru, shikenan an gama da ita. To wannan ya kamata mata su kula da wannan. Haka namiji mayaudari irin wannan yakan yi amfani da ainihin wato ko hatta wayar hannun mace wani lokacin, ta yaya za a iya taɓa jikinta ta hanyar wayar da ta fito da ita. Shi ne zai yi ƙoƙari ya ce ba ni wayan nan, in ta zo miƙowa sai ya haɗa hadda hannunta sai ya riƙe. Duk suna yin waɗannan abubuwa. Saboda haka waɗannan hanyoyi biyar da na faɗa ya kamata 'yan mata su lura da su. Hanya ta farko, namijin da ya damu sai kun kaɗaice ke da shi, alamar mayaudari ne. Hanya ta biyu, namijin da ya damu sai kun zauna ƙut da ƙut ke da shi, mayaudari ne. Hanya ta uku, namijin da ainihin wato ko kika ga kuna zance yana miki lafizza da kalamai masu jan hankali, da alamar mayaudari ne. Hanya ta huɗu, dukkan namijin da kika ga yana ƙoƙarin ya taɓa wani guri a jikinki ta kowace hanya, wannan mayaudari ne. Hanya ta biyar, dukkan namijin da kika ga yana nuna miki abubuwan da ba su dace a waya ba, yaudara ya zo. Wannan fa ina magana ne akan mayaudarin da yake gaba da gaba. Banda wannan akwai wanda kuma suke yaudarar 'yan mata su ɓata tarbiyyar su a ainihin wato ko social media. Su ma za mu zo kansu, za mu faɗi alamominsu insha Allahu ta'ala. In Allah ya kai mu halka ta gaba, za mu faɗi wasu alamomi guda biyar waɗanda idan uba ya gani ko uwa ta gani ta tabbatar wannan saurayin ya zo ya ɓata ‘yarta ne. Ya zama dole iyaye su san su, su kiyaye. Waɗannan abubuwa da muka faɗa tabbatattun abubuwa ne. Wanda yake so ya riƙa gane irin waɗannan abubuwan, ya riƙa tuntuɓar 'yan mata waɗanda suka faɗa cikin matsala na mazajen da suka ɓata su da sunan zance, ta wace hanya suka ci nasara, to zai ji abubuwan ban mamaki daga bakin su sosai da sosai. Allah Ubangiji ya kyauta, Allah kai mana maganin fitina. Wannan shine ƙarshen wannan halka, ma da a halka ta gaba. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.